Hamra kashi na 23. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 22 mun tsaya ne a inda Haisam ya ɗaga waya ya ce zai kira budurwar shi yayin da Hamra ta yo kanshi. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. A matuƙar hasale Hamra ta yi kanshi tare da fusge wayan daga kunnen shi, tana shirin ganin wacece mai ƙararren kwanan da ke soyayya da mijinta. To her surprise, sai ta ga fuskan wayan ba komai sai kyakkyawan hotonta da ta ɗauka ran da za su shopping. Ya yi kyau sosai a fuskan wayan. Kallon shi ta yi, ta ga yana dariyan shi mai kyau ɗin nan, har wushiryan shi na nunawa. Kan shi ta yi da gudu, ya juya ya yi ɗaki a guje, ta bi bayan shi kamar wata yarinyar da aka ƙwace wa sweet za ta bi ta karɓi kayanta. Yana isa ɗakin shi ya faɗa gado, ita ma tana shigowa ta yi kan shi, ta hau ruwan cikin shi ta fara dukan ƙirjin shi. Dukan wasa. Hannunta duka biyu ya riƙe tare da juya ta ta koma ƙasan shi, a lokaci ɗaya ya ƙura fuskanta ido. Tabbas ita ce farin cikin shi, yana son ta har bai san iya adadi ba. Kallon kitson kanta ya yi da ɗan kwalin ya zame ya bayyana shi, a hankali ya shafa kan ya ce, "I love this." A hankali ya dawo da hannun shi kan hannuwanta, ya gangara zuwa hannunta, ya kamo yatsunta, ya ƙura wa ido yana shafawa a hankali ya ce, "Ina son wannan manuri, ki dinga yi, yana ma hannunki kyau sosai." A kasalance ta ɗaga mishi kai, dawowa yayi da hannun da irin wani salo ya fara shafa fuskanta. Lumshe ido ta yi tana jin yadda tsigar jikinta ke tashi. A hankali ya yi leaning sosai, ya haɗe bakinsu. Cikin wani irin salo ya fara sarrafa ta yana nuna mata yadda ya yi missing ɗinta. Nan ta bashi haɗin kai tana nuna mishi ta missing ɗin shi. Kwance take akan ƙirjin shi a tsakiyar falon shi, yana jingine da jikin kujera. Remote a hannun shi yana canza channels. Da misalin ƙarfe 8 na safe ne, da yake tafiya court ɗin sai 10, sun yi wanka dai amma ba wanda ya shirya. Daga shi sai three-quarter, ita ma wani ɗan vest ne a jikinta mai kaiwa cinya. Gama breakfast ɗinsu kenan, fita ma yayi niyya yi amma sam ta ƙi barin shi. A tashar wrestling ya tsaya ya yada zango, tana kallon tibin ta shagwaba fuska ita ma. Sam ba ta so. Murmushi ya yi kan ya miƙa mata remote ɗin, Zee World ta kai. Yana gani ya taɓa baki. Hannun shi da ke jikinta ya fara yawo da shi yana abin da ya ga dama. Dariya ta fara tana zillewa ya ce, "Ni gaskiya ki ƙyale ni in yi abin da raina yake so tunda kin hana ni kallo na." Tana dariya ta miƙa mishi remote ɗin cikin dariya ta ce, "Gashi ga kayanka, kalli abin da ranka ke so." Ya ce, "Ina, ai kallon kuma ya fita raina." Ci gaba yayi da yawo da hannun shi a jikinta tana zillewa tana dariya har sai da ya ga ta gaji tukun ya kama kwankwasanta ya ɗago ta suka ƙura wa juna ido. Hure idon ta yayi ya lumshe cikin raɗa ya ce, "Every time I look into your eyes, I remind myself how wonderful my life is. To the most beautiful wife, I love you and I will always love you." Murmushi mai sanyi ta sakar mishi, ta sa yatsun hannunta tana shafa fuskan shi a hankali ta ce, "You are the most amazing person I have ever met. You make my world a better place to live in. I feel so lucky to be loved by someone like you." Murmushi suka sakar wa juna, ta yi pecking lips ɗin shi. Juya idanu ya yi yana girgiza kai ya ce, "It's not enough." Dariya ta yi tana miƙewa, da azama ya jawo ta ya dawo da ita, ya haɗe bakinsu ya fara kissing ɗinta in a most romantic way. Sun jima a haka kan suka miƙe ya ɗauke ta in a bridal style suka shige ɗaki. Bayan one hour suka fito a shirye cikin shiga ta kamala, sanye yake da dakakkiyar blue black cashmere da dakakkiyar blue black cashmere, an mishi ɗinkin half jumper da ya zauna a jikin shi sosai. Adon kayan kawai abin kallo ne. Takalmin kafan shi half cover black, agogon hannun shi silver color Versace, sai hula ta asalin Bahaushe, ya yi kyau irin sosai ɗin nan. Ita kuma tana sanye da lace dark blue da pink flowers da kuɗin shi ya kai kimanin 85,000. Ɗinkin doguwar riga ne, ya yi mata kyau. Peach gele mai ɗan girma ta yafa da wani Gucci bag peach, haka takalminta ma peach color ne. Ta yi kyau sosai, suka fito perfect. Kallon time Haisam yayi ya ce, "Mun ɓata lokaci fa." Ta ce, "To duk ba kai ba ne, yanzu masu amma kila sun wuce." Murmushi ya yi ya sa hannun shi na dama cikin nata ya fiddo wayan shi ya musu hoto. Hoton ya yi kyau sosai. Gangarawa suka yi suna hirarsu a hankali har suka fito harabar gidan. Tabbas su amma sun tafi. Kallon sauran security ɗin shi yayi ya kira babban cikinsu ya tambaye shi Yakub ya wuce? Amsawa ya da yasa sun jima da fita da Oga Sagir da su mama. Kai Haisam ya gyaɗa pointing wata black car wacce ta ji kuɗi sai ƙyalli take yi. Key ɗin security ya miƙa mishi, ya san in yayi haka yana nufin shi zai yi driving motan.
Jan hannun Hamra yayi suka nufi motan, da kanshi ya buɗe mata gaba ta shiga, ya gyara mata gyalanta, ya rufe mata ƙofan. Ya zagaya ya shiga, ya tayar da addu'an shiga abin hawa. Ya ja suka fito tsakiyar compound ɗin. Kamar su gama fitowa, securities mota biyu sun tsaya daga gefe, sai da ya jira ɗaya ya shiga gaba tukun ya shiga tsakiya, ɗayar motar ta bi bayan su suka fice. Sun isa court ɗin in a little bit late. An ɗan fara nisa a case ɗin. Suna shiga ido gaba ɗaya ya dawo kansu, kowa na furta "Tabarakallah, masha Allah." Sun haɗu kuma sun dace da junansu, wasu har pic suka musu. Sai da suka samu wuri suka zauna tukun aka ci gaba da fafatawa. Sun yi hayan wani lauya, yana iya ƙoƙarin shi ganin yayi defending ɗinsu. Sai dai mom ta toshe ko ina da shaidojinta. Jefa wa Hisham tambaya mom ta yi, ta ce, "Me yasa kai ƙoƙarin raping matar Haisam?" Ran shi a ɓace, ga kafar shi da bai samu wani kulawa ba ya fara wani irin ruwa da wari, ya yi baƙi sosai, ya rame kaman ba Hisham ba. Abin ya ishe shi haka, ya san ko ya ci gaba da ɓoyewa ba abin da zai canza, tunda shaidu sun riga sun tabbata, ya kuma san asalin hukuncin shi. Yana ga gware ya faɗi gaskiya kawai kuma ya ɗauki mataki akan Hamra, dan ita ce macen da ya fara so a rayuwar shi, har yanzu kuma yana son ta. Amma hassada da jin haushin Haisam ya sa ya danna son. Ganin shigowansu yanzu kuma ya yi shattering duk wani dream ɗin shi na rayuwa da ita, ya tabbatar yanzu suna tsananin son junansu. Rintsa ido ya yi tukun ya fara magana. "Tabbas ni maraya ne, a gidan marayu na tashi kamar yadda Haisam ya faɗa. Tun da na ɗaura ido na akan Haisam, na ji duk duniya ba wanda na tsana irin shi, duk da na san ba mugun abu irin hasada, amma sai zugan shedan yayi tasiri a kaina. Tun ba na nuna mishi, har ya kai na fara nuna mishi ƙarara. Tabbas na tsangwame shi sosai, duk da ya kasance mara magana, mara kuma son hayaniya. Duk abin da nake mishi bai taɓa kula ni ba. Abin da ya daɗa min tsanan shi da ƙin shi shine da su Alhaji Mas'ud da matar shi suka zo adopting ɗa, na yi murna sosai, na baza wa friend ɗina a lokacin irin daular da zan tsinci kaina. Kwatsam sai matar shi ta canza ra'ayi, suka ban haƙuri tare da danƙa min kuɗaɗe, suka ɗauki Haisam suka tafi. Na shiga kunci sosai na damuwa. Tsanar Haisam na ƙara ƙaifi a kaina, duk da bani da wani wayo, amma na ƙudiri abubuwa da yawa akan Haisam, na ko ba jima ko ba daɗe sai na ƙuntata mishi ko ta wani irin hali ne. Ana haka Alhaji Murtala mai dala ya zo ɗaukan yaro. Duk da yana da yara, amma duk mata, yana buƙatar namijin da zai ɗaura shi akan hanya irin tashi. Ya zo an kawo mishi yara yana dubawa, ni kuma na zo akwai yaron da ya taɓa min kayana a cikinsu. Duk da yadda ake bamu kulawa, ake kuma nuna mana illan faɗa da juna da kuma hukuncin masu faɗa, amma san bana ji. Yaron takalmina da nake ji da shi ya je ya tsinka da compass irin na cikin maths ɗin nan. Na zo ina juya shi, na shaka mishi a goshi. Ihu ya sake, a take aka yi kanmu ana rirriƙe ni ina fisgewa, don hakan bai ishe ni ba. Cewa aka yi na je na yi kneel down. Da murmushi Alhaji Murtala ya zo ya riƙe hannuna yana cewa, "Na sami irin yaron da nake so." Nan suka yi cike-cike ya tafi da ni. Ya bani kulawa sosai, sai dai ya ɗaura ni kan gurɓatacciyar hanya tun ina ƙarami. Na san komai nashi, na kuma san yadda ya tsani Alhaji Mas'ud to the extent kawai don ya fi shi arziki da ɗaukaka. Alhaji Murtala ya yi enrolling ɗina a Best Law School a duniya. Na yi karatu sosai akan harkar law, duk saboda irin haka. Sai da na gama jami'a na san da Alhaji Mas'ud wanda Alhaji Murtala ya ɗauki kin duniya ya ɗaura mishi, duk da Alhaji Mas'ud ɗin da zuciya ɗaya yake hulɗa da shi, kuma yana sane da irin makircin da yake ƙulla mishi, amma Allah na kare shi. Shi ne ya adopting Haisam, kuma ya fi Alhaji Murtala kuɗi. Nan na haɗa buri da burin dad ɗina duk akan mutanen da basu san muna yi ba. Tun ina school na san yadda dad ɗina ya kashe Alhaji Mas'ud da abokan Alhaji Mas'ud kuma abokan Alhaji Murtala a ɓoye. Bayan gama karatuna ne kuma na san irin dukiyar da aka bar wa Haisam. Nan na fara nawa takun, amma ban taɓa nasara ba har dawowar wadda ya yi wa su dad aiki da kuma haɗuwana da matar Haisam. Ina ganin ta Allah ya ɗaura mini santa, a lokacin ban san matar shi bace. Matsa hannun Hamra Haisam yayi yana jin ran shi na ƙuna. Ci gaba da bada labarin Hisham yayi yadda ya gane matar shi ce, hasada shi ta danna son da yake mata, yadda har ya so raping ɗinta. Allah ya kawo Haisam, da kuma ta gefe ɗaya yadda Alhaji Murtala ya yi ta maƙarƙashiya ta hanyar turawa Haisam recording da ya yi tun ranar da suka tattauna yadda za su kashe Alhaji Mas'ud. Ya ƙara da mun yi playing game ɗin sosai, har kashe su Alhaji Mudan da na yi duk don mu ɗaura wa Haisam laifin ne a kashe shi kowa ya huta. Sai kuma asirinmu ya tono. Tabbas hasada mugun ciwo ce, don har yanzu ban ji nadaman abin da na aikata ba, kuma ko yanzu aka bani bindiga Haisam zan kashe, idan kuma na fita rayuwar shi zan ci gaba da hari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da hassada da ƙyashi. Ka raba duk wani musulmi da shi, don ruguza duk wani aikin lada yake, ya kuma kashe zuciya, ya yi sanadiyan jefa ka wuta. Amin. Ya ƙara da ina son Hamra, kuma ina son ki sani har abada ba zan daina son ki ba. Shiru court ɗin ya ɗauka, tabbas in kaga ana magana akan abu, to abin bai kai bane. Duk mamaki ya kashe mutanen gurin, yayin da zuciyar Haisam kuwa ke bugawa da tsananin ƙarfi. Ƙara riƙe hannun Hamra ya yi, da ƙyar alƙalin ya nutsar da kanshi yana kallon Alhaji Murtala da Hisam da suke tsaye, ko alamun da na sani babu a idanunsu. Yaran shi da matar shi kuwa sai kuka suke yi. Gyaran murya alkali ya yi cikun ya fara magana kai tsaye, ya yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Bai saurari komai ba, ya sallami kowa, aka fara tafiya, iyalansu na ta kuka. Mom da Haisam suka tsaya daga bakin ƙofar court ɗin suna magana, yayin da Yakub, Kudura da Amma ke tsaye wurin motocinsu. Sagir yana daga bayansu yana waya, yayin da Hamra ke tsaye gurin wani bishiya tana danna waya. Dad ɗinta take son kira, ganin bai zo court ɗin ba yau. Inda take kan hanya ne, dole in an zo wucewa a bi ta wurin in har daga cikin court ɗin ka fito. Kuma duk wanda ke harabar gurin zai iya ganin komai da ke faruwa a daidai wurin. Polisawa ne suka fito da su Haisam da Alhaji Murtala, suka nufi motan prison da su don kai su azartar musu da hukuncinsu. Sun iso daidai wurin da Hamra take, ya tsaya yana kallonta, ita ma tsayar da wayan da take yi da dad ɗinta ta yi, tana kallon shi da tausayawa. Ganin da gaske kallonta yake, ya sa ta taɓa baki, ta juya mishi ƙeya, ta ci gaba da waya. Bata ankara ba ta ji an buga kanta da tsananin ƙarfi da bishiyar da take fuskanta. Wani irin ƙara ta saki da ya ja hankalin duk wanda ke haraban kanta. Da wani irin zafin nama Yakub, Haisam, Sagir suka yi kansu. Suna isa Haisam ya duka a matuƙar tsorace ɗagota. Ina. Hannunta ya kama ya ji pulse ɗinta ya daina bugawa. Girgiza kai ya fara, hawaye na cika idon shi. Yakub da Sagir suna isowa a tare suka sauke mai Sham naushin da ya zubar mishi da haƙora biyu. Amma abin mamakin su, ya ce gara ta mutu kowa ma ya rasa da in yi uku babu. Ya ƙarasa yana fashewa da dariya. Wani irin duka suka nufe shi da shi. Polisawan ba su hana ba, su ma suka sa hannu. Amma da Kudura da Mom suka rirriƙe hannun Hamra, Kudura kam ta jima da fara kuka. Mom ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Hospital, Haisam." Ina, shi ma ya daskare a wurin, ya rasa me zai yi. Hankalin shi kwata-kwata baya jikin shi. Sai da Amma ta girgiza shi da ƙarfi tana cewa, "Haisam, tashi mu je asibiti." Tukun ya miƙe da ita a hannu. Da gudu ya yi wurin mota, sai da polisawan nan suka ga su Sagir sun kusa kashe Hisham. Tukun suka ƙwace shi suka shige mota rai a hannun Allah, don ba ƙaramin buguwa yayi ba. Bin bayan su Haisam Sagir suka yi zuwa HMS. A ICU suka same su suna tsaitsaye. Haisam ya kasa shiga, sai zirga-zirga yake, ya san ko ya shiga ba abin da zai iya yi. Jijiyoyin kanshi duk sun mimmiƙe, idanuwan shi sun yi ja kamar an zuba mishi barkono. Ƙirjin shi kuwa sai a hankali. He can't. Ina, ba zai iya rasa ta ba. Dafashin da Dr. Anwar ya yi ne ya sa shi ɗago kai da sauri yana kallon shi. Idanuwan shi sun ƙara girma. Girgiza kai Dr. Anwar ya yi. Lumshe ido Haisam ya yi, a hankali yake ja baya, idanun shi a rantse. Amma ce ta yi saurin riƙe hannun shi, a hankali ya buɗe ido, suna haɗa ido, ya fashe da kuka har jikin shi na rawa. Duk a ruɗe suke, amma kamar sun fi tausaya wa Haisam. Zama Amma ta yi, ya duka kan gwiwoyin shi ya ɗaura kai akan cinyanta yana kuka. Sosai ya birkice musu har ciwon shi ya kusa tashi. Dr. Anwar ne ya ce, "Sir, ka kwantar da hankalinka, please, ka san yanayin jikinka. Ba wai mutuwa ta yi ba, she will be okay insha Allah." Da ƙarfi Haisam ya ce, "In kwantar da hankali? My wife is there? Cikin mutuwa ko rayuwa, and you are telling me in kwantar da hankali na?" Cije haƙoran shi yayi tare da wargaza gashin kan shi. Amma ce ta ce, "Eh, ka kwantar da hankalinka, Faruk, shine magana. You have to be strong for her. In ta kwanta, ka kwanta. Kenan kai ba namiji bane. Ka yi abin da ya dace, okay?" Sagir ya ce, "Yes, please, my friend." Kai ya gyaɗa yana share fuskan shi. Kallon Mom yayi da take zaune shiru a gefe. Tabbas ita ma ƙwarin gwiwa take buƙata. She is her only daughter, kuma duk saboda shi suke fuskantar haka a rayuwa. Yanayin jikin babanta ya tuna, a hankali ya miƙe isa gabanta, ya tsugunna ya ce, "Mom, she will be okay insha Allah." Kai Mom ta gyaɗa ta ce, "Yeah, insha Allah. But before then, ya zan yi da mahaifinta Haisam? You know how he loves her, right? Kuma ka san yanayin jikin shi ba lafiya ne gare shi ba ko?" Haisam ya ce, "Mom, za mu wuce yanzu with Hamra to Akila Hospital of Amman, Jordan. I know main problem ɗin bai wuce brain ba ne. Kuma my good friend Dr. Ismail Akila is there. He will take care of that. Why not ki ɓoye wa Dad maganan kawai Akan mun tafi Jordan da su Amma. In ya so kya dinga kira a ɓoye kina jin yanayin jikin. In ta ji sauƙi, I will let you know. Yadda ko an faɗa mishi zuwa lokacin hankalin shi ba zai tashi ba. Gyaɗa kai mom ta yi, ta yadda da shawaran shi, it is the best to her, ga mijinta ga kuma ‘yarta. A hankali ta ce, "Haisam, brain kaman ka ce?" Ya ce, "I'm not sure, ban duba abubuwan da suka yi ba." Ta ce, "Zai iya yiwuwa Haisam, I'm afraid ka san accident ɗin da muka yi kwanaki, sun ce there is high rate of samun matsala a brain ɗinta. So a dinga kula banda yawan tunani da kuma kiyaye buga kan." A tsananin ruɗe Haisam ya ce, "Mom, subhanallah, and nobody cares to let me know?" Tuna irin ciwon kan da Hamra take yi kwanaki ya yi, tunda shi dokta ne, he know little about brain problems. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom, we are leaving right now." Kallon su Amma yayi, suka gyaɗa mishi kai, ya ce, "Sagir, please ka tafi da su Amma gida su shirya kafin na gama da hospital ɗin nan. Za mu same ku da su Yakub a gidan." Yakub ya ce, "Ni shiryawan nawa fa?" Haisam ya ce, "You don't have to, a gida za mu barka. You should take care of everything here." Yana magana yana lallatsa waya, su Sagir suka nufi waje. A daidai lokacin ya fara waya, "Hello doctor." Ta ɗaya ɓangaren Dr. Ismail ya ce, "Manyan gari, kana duniya?" Da harshen Turanci suke yin magana. Haisam ya yi guntun murmushi ya ce, "Many has happened. Dogon labari ne." Dr. Ismail ya ce, "Wait, Haisam, kai ne mai dogon magana haka? And kaman I heard you smiling." Wani murmushin Haisam ya sake ya ce, "Yeah, duk zaka gani, we are on our way with my wife. She is seriously sick and she is behind all of the smiles and talks. Abin da kuka jima kuna nema da jira." Dr. Ismail ya ce, "Subhanallah, okay, sai ku iso, zan tanadi komai don zuwanku. I know it is all about brain, shi yasa ka neme ni." Godiya Haisam ya mishi, suka yi sallama. Kallon Dr. Anwar ya yi, Dr. Anwar ya gyaɗa mishi kai, suka nufi ɗakin. Dr. Anwar da sauran doctors da suka duba ta suka hahaɗa duk wani abu da suke da tabbacin za a buƙata suka ba Yakub. Haisam na tsaye a kanta, ya ƙura wa fuskanta ido, dukkanta na'urori ne, ta yi wani irin fayau da ita. Kallon kayan jikinta ya yi, Allah kenan. Kamar ba da safen nan take sanye da tsadaddan lace ba, amma yanzu ita ce cikin cheap and plain yadi na marasa lafiya. Zazzafan ajiyar zuciya ya sauke, ya juya yana kallon nurses mata da suke ƙoƙarin gyara gadon da za su ɗaura ta zuwa mota. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya. Shin Hamra za ta samu lafiya?